Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ɗan cikin wannan gida, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya sada mana shi. Sharrin kuma da ke cikin wannan rana Allah ya kare mu, alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, yau dai mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka. To insha Allahu da yardar Ubangiji kuma kai wannan sirri za ji daɗinsa in Allah ya so ya yarda. To wannan sirri dai kamar da kuka gani ana yin sa kamar hakan ɗin nan. To wannan sirri na tsari, na tsarin jiki insha Allahu. In Allah ya so ya yarda ana samun farar takarda kamar da kuka ga an yi wannan rubuce-rubuce kuma a tsaya yi su mai kyau. To ana yin laya ne. Aka yi laya za a kai ta wajen baduku sai ya rufa ta. In ya rufa ta, wannan sunan da kuka ga an sa a tsakiya an buɗe na mimun ɗin, to sunanka za ka sa a ciki. Iyakar ɗaya za ka sa sunanka a ciki. To layar da ake yi za a yi ta ne wanda za ka na yawo da ita a jikinka. Eh, insha Allahu za ka sa ta a jikinka kuma za ka na yawo da ita. Da yardar Ubangiji wannan sharrin mutum, sharrin dukkanin abin ƙi. Insha Allah da yardar Ubangiji kai dai kan ba za ka haɗu da shi ba da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda. Dama an ce wato ka tsare kanka sai Allah ya tsare ka. To insha Allahu ‘yan uwa ku daure ku yi wannan wato sirri mai albarka. Wannan sirri mai albarka in kuka daure kuka yi za ku ji daɗinsa in Allah ya so ya yarda. Saboda ba za ka san abin ya faru ko kuma zai faru da kai ba, sai dai ka ji kwatsam abin zai faru da kai. To da yardar Ubangiji kuma in dai da akwai wannan layar a jikinka, to insha Allahu in Allah ya so ya yarda ko ma mene sai ka bar wajen abin ko da zai faru ma da yardar Ubangiji. Ko bayan ka wuce ko kuma kafin ka wuce ko kuma ko bayan ka bar wajen abin ya faru ko kuma duk wani maƙiyi dai haka in zai ko jifa ko wani abu da yardar Ubangiji ko da ya iyo, to abin sai dai ya koma kansa in dai wannan abin yana jikinka insha Allahu. Shi ne muka ce to insha Allahu za mu kawo ‘yan uwa da yardar Ubangiji domin kowa ya amfana da shi. Kuma ‘yan uwa da Allah duk lokacin da muka saki abu ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Insha Allahu duk abin da muka saki to insha Allahu za ku same shi. Saboda in ba ku danna wannan ɗin ba to abin da muka saki ɗin ba lallai ne ku same shi ba. Shi ne muke gaya muku haka ne. Dan Allah ya so ya yarda, Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu.